Shiru mi recording. Jama'a, assalamu alaikum. Wannan da kuke gani shine ya shiga gidan Dakta Ub ɗinka. Shine ya shiga gidan Dakta Yahaya. Ya musu knocking, suka buɗe. Saboda haka mutane a hankali. Duk wanda ya muku knocking, sai kun tambaya waye. Ya shiga gidan, ya masu sallama, ya shiga ya iske matar shi na sallah, ya zaro mata wuƙa ta bashi ko kuɗi ko waya ko ya kashe 'ya'yanta. Daga kanka kowa ya ga fuskarka. Don saboda haka in an ga wannan, kada a sake a ƙara barin shi a estate. Idan kuma mutane sun maka knocking, ka tabbatar da waye shi kafin ka buɗe gidanka. Don knocking yayi aka buɗe mai gida.
Ya mana bayani da kanshi, me dalilin zuwa ka gida?
Mai gida, ni maraya ne, ban da uwa, ban da uba. Haifaffen garin Funtua ne ni nan gurin.
Haka za ka da wukai.
Ka je gida, haifaffen garin Funtua ne nan gurin. Na da wannan garin, jarabawa za mu fara ne ku ce za a yi. An biya min bashi. Ai an biya min kuɗi bashi, ban kai da biya ba. A tai a tambaya makarantar mu Royal Academy nake, wallahi ko ban san ya zan yi ba duniya.
To wannan abin shi ya jagorance ka ka zo ka da wuƙa ka ce a ba kuɗi ko waya ko ka kashe su?
Wallahi ko kuma jarabawa ma yau na je karanta, a je karanta mu a tambaya ka ce.
Kuma duka rasa da abin da zaka jarraba kanka sai da kisa.
Mai gida, wallahi ba zan iya bane ba, wallahi na ji ni ko dan a bani, wallahi in ta biya kuɗin.
To da aka shiga, me kace mai mata?
Me kace masa ita?
Cewa ne kai a bani kuɗi ko ai ko waya, wallahi.
Ko kuma me?
Kuɗi ko waya.
Ko kai me?
Ko kuma ka yi me?
Shikenan ko.
Ko kai me?
Wallahi ba ce mata ne ko Ko kashe ta wallahi ko.
Ko kai me?
Karɓi na hannun shi.
Na.
Karɓi.